Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sunana Hussein Abubakar Othman, dan jikan Bauchi, hakimin ƙasar Miri. Na shigo wannan fili ne domin in kira zuwa ga talakawa na wanda suka kama tun daga ƙasan Durun har zuwa ƙasan Ɗandango. Waɗannan masu gundumomi guda biyar: gunduman Durun, gunduman Kundun, gunduman Miri, gunduman Birshi da gunduman Ɗandango. Akan ga yanayi na ruwa da muka samu kanmu a ciki, mun gode ma Allah, damuna tana ta yin kyau. Na ɗaya, duk abin da mutum ya noma, ya ƙoƙari ya ware abin da iyalansa za su ci, kada ya tattara komi ya sayar kuma ya koma bara. Na biyu, yanzu ga ruwa yana ta rushe katangi. Da Allah, duk garun da ya faɗi, kafin a mai da wani, a yi ƙoƙari a ɗora a kan na siminti ko a kan duwatsu, ko a yi ciko tsakanin ƙasa da dutse. Amma tara ƙasa haka kawai ba tare da ana mata jiko irin na da ba, da makuba da sauransu, yana janyo mutane kullum suna yin gini. Sun gini bara, bana ya rushe, su sake tattara ƙasan su mayar, baɗi ma ya rushe. Wannan babu ilimi a ciki. Idan kuma akwai wanda zai iya yin bricks, wato shine a tubali na ƙasa wanda ake gasawa, ko ka sa shi a moli ko ka yi tubalin haka a gasa shi ya zama kamar tukunya, to zai taimaka wajen rashin zaizayewan gine-gine, domin ya kamata duk abin da ka bi ta kansa kuma kar ka sake zagayewa nan kusa. Amma kullum mutum yana ta gini, yana ta gini, garu na ta ƙara rushewa, gaskiya babu hikima a ciki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Da fatan za a ci gaba da kallon wannan tasha ta BATV, wacce take a matsayin jagaba saura Najeriya.